Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, a cikin kuma wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa. Ta ci gaba da cewa daga nan sai na san bakin ciki ya kashi zai kai Safiya ramunta. Ta yi wata dariyar hango cikar buri. Daga kasanta inda ta yi gurbano Hansatuwa take saurarenta. Tana taya ta dariyar ta ce ranki shi daɗe. Maganin kuka na ai wannan ƙullin magani da na kama ki. Shi ta uwar ta so wanka ce ana so ta ci domin barinta haka nan tsakani yana lalata musu aiki. Kin santa da ibadar ganin ido. Ta ce ai can ƙyale ta da muke yi ɗiyan liman ma mun ka saurarawa ibadar nan bare ita ta da ta kayaye ta yi gaba ɗaya ɗaukar duman magaji da nishi don kawai a ce ita ta Allah ce. Maganinta nake yi sai na yi wallahi sai na hana ta yin ibadar na ga kaka za ta yi ta lalata mana aiki. ‘Yar tselen uwa kawai. Hafsatuwa muddin aikin ki shi ya tafi daidai a tsarinmu. Ki tabbata shekarar gaba ki ai babbar jakadiyar birnin Maraɗi ce. Domin kuwa waccan kaucewa take a baki. Kaucewa za ta yi ta baki waje. Zan sallame ta da wani mummunan sharri da yadda zuri'arta ba su yin gado a matsayinta sannan ba ta tsaya nan ba cikin jama'ar ki ɗaiɗaiɗaya ne ba za su maka ba ɗakin Allah sai fa wanda Allah bai kira ba. Wata misisiyar ruɗa ƙaramar jakadiya ta sake don haka bai hana su jin motsin Falmata ba wace ƙoƙarinta na barin wajen ta ture 'yan randar da aka ajiye 'yar bishiyar fulawa daga sama kaɗan da inda take tsaye tana sauraron su. Tukunyar ta faɗo ta fashe a tare suka zaburo ƙirjinsu na dukan tara-tara da jin tsoron ko dai an musu laɓi. Idan kuwa haka ne muddin ta kama mai mata laɓe sai ta sabunta shi, sabauta shi kafin ta ɓadda shi ko wane ne kuwa. Dai ya fasa wannan inda ya fasa wannan sirrin nata da mafi ya kasance mafi girma a sirrikanta. Hajiya Mama ta ayyana kan cikin ranta lokacin da suke nufar falon a dumauce. Da baya da baya Falmata ta fara tako tana jin wani tsoro-tsoro da ƙasar ranta. Kafin ta juya da hanzari son gujewa haɗuwarsu da ita da mamallakan muryoyin da ta ji suna kitsa sharri da bata kai ga sanin suwaye ba. Sai dai tako biyu kawai ta yi ta ji an fusgo rigarta da baya da matuƙar ƙarfi da ba domin rigar tana da faɗi ba, da babu abin da zai hana ta yagewa. Bayan ta jefar da ita a ƙasa sa tsorace ta juyo da taimakon hasken lantarki. Suka yi wa juna kallon tsakar ido tsakaninta da Hajiya Mama. Ba tare da Hajiya Mama ta saki rigar Falmata ba tana kankantar da idanunta da suke cike da tashin hankali ta ce wace ce ke, me kuma kike nema a nan, waye aiko ki sannan me kika ji ana cewa. Falmata ta kikkifta idanu da ba su cika ƙarfi ba kafin ta fara kicin kicin kwacewa cike da take murya ta ce ni ce Falmata matar Yarima Yusuf Abdulaziz kuma ki sake min rigata na tafi. Wani irin zullo har zuciyar Hajiya Mama ta yi atake gumi ya karyo mata ta shiga juya kanta daga ɓangaren hagu zuwa dama baki ɗaya jikinta tsuma yake. Idanunta da suka firfito a halin yanzu su ta gwalalo cikin kubcewar matsuwarta ta shiga jijjiga Fatima da wata murya da ta fi kama da raɗa take cewa annamimiya ke kuma salonki kenan da salon da kika zo kenan lalle kin yi kuskure mafi girma da ɗaya wallahi ba ki sake maimaita makamancin shi. Juyawa ta tana janta ita kuma tana turjewa cikin ɗakin da suka fito ta koma jaye da ita tana shiga ta ingiza ta ba tare da ta kula da cikin jikinta ba da saura ƙiris ta faɗa kan cikin. Ta riƙe gadon da ta samu damar ƙarasawa gaban shi.
Hafsatuwa da tuntuni ba ta samu damar cewa komai ba illa fargaba da ita ma ya cika mata ciki makil jin wace ce Falmata da matsayinta a gidan da kuma alaƙa mai girma da take da shi da zancen da suke tsakiyar yinsa ita da uwar gijiyarta. Babu shakka Falmata ta ji komai. Tana shiga ɗakin ta rufe ƙofar ta murza ɗan makulli da hanzari ta juya jin sautin mari da ya karaɗe ɗakin. Akan Falmata ta sauke ganinta wacce ta durƙusa akan gwiwarta riƙe da kuncinta. Hajiya Mama ta zage iya ƙarfinta ta mare ta. Sake ta kuma ta yi da ta ɗaga ta tana sake cikwikwiye ta ta ce, "Za ki faɗa min me kika zo yi nan wajen a daidai wannan lokacin kuma? Waye turo ki? Me kuma kika ji ina cewa? Kuma sai na shaƙe kikin mutu. Za ki bayani." Falmata da zuwa lokacin hawaye ya gama wanke mata fuska, zuciyarta kuma ta cika da tsoro. Cikin rawar murya ta ce, "Ban zo yin komai ba kuma ba wanda ya aiko ni nan. Mantuwa yanayi na kasa gane hanyar komawa sashin da aka sauke mu. Saboda tun da muka zo ban taɓa fitowa ba kuma kin ga idona. Idona ma bana gani mai kyau. Dan Allah ki yi haƙuri kuma yarda ni sashen da ja take." "Ƙarya kike munafuka, me ya fito da ke a daren nan idan da gaske hakan ne? Baki bani amsa ba, me kika ji muna tattaunawa kuma uban waye ya ce ki mullaɓe?" Nan Falmata ta haɗi yawun tsoro cikin rashin sanin takamaimai amsar bayarwa ta yi shiru. Cikin rashin sanin ta shirin da ta yi shi ya ba su tabbacin ta ji komai. Abin da suke gudu kuma yana gab da faruwa, wato fallasuwar asirinsu. Falmata bata ankara ba ta ji saukar wani marin kafin ta yi wani yunƙuri. Ta ji saukar duka da dindo ta ko'ina kusan gaba ɗaya Hajiya Mama ba ta da hankalinta kawai duka take kai mata. Ihun da Falmata ta buɗe maƙogwaro ta rasa shi ya sa Hajiya Mama dakata da dukanta. Idanunta jawur ta juya ga Hafsatuwa ta ce, "Ta yi ki ɗauko min wuƙa mai kaifi ki kawo. Da gudu Hafsatuwa ta miƙe daga durƙusan da ta yi ta fita. Can kukan Falmata ya tsaya ta shiga waro idanu da ganin su ya sa ta yin ƙasa. Saboda kukan da take yi ta fara taku tana laliban hanya so take ta yin ƙoƙarin tseratar da kanta. Fusgo ta Hajiya Mama ta sake yi ta warɓar da ita a bakin gado da muryar da take cike da bushewar zuciya da kwarmato ta ce, "Kika ce min kina son tara min jama'a ko? Yarinya ba ki san ni ba ne, amma za ki san ni daga lokacin da na kuntule miki harshe." Cikin neman agaji Falmata ta zube gwiwarta a ƙasa daidai dawowar Hafsatuwa da take riƙe da wata sharɓebiyar wuƙar yanka dabba a cikin kubinta. Hawaye na tsiyayo mata ta haɗa hannuwanta guda biyu ta sigar magiya tana cewa, "Hajja don Allah ki haƙuri ki bar ni na tafi. Wallahi duk abin da na ji ba zan faɗa kowa ba, ba zan faɗa ba, ki ji tausayi na ki ƙyale ni ko don abin da ke cikina. Ki mun shiru hegiya na ruwana da hegen cikinki, kana kuma jin kin kira ni ba sunana Hajja ba. Faɗa min me kika ji ana cewa, maimaita min, idan kuwa kika yi min ƙarya sai na yanka ki." Tiryan tiryan Falmata ta maimaita musu hirarsu kamar yadda ta ce a kanta ba kalma guda da ta manta. Duk a ƙoƙarinta na son su yi mata afuwa. Ba ta tsaya da bayani ba sai da ta dire sannan ta ɗora da cewa, "Wallahi shi kenan abin da na ji kuma na yi alkawarin ba zan faɗa kowa ba." Sai dai tunaninta ya tsaya can lokacin da Hajiya Mama ta yi wata gajeriyar dariya da ke bayyana irin halin ɗimuwar da take ciki. "Bayan kin ji wannan sirrin nawa da mutane uku ne suka san shi bayan ni ɗin duniya. Sirrin da 'ya'yan ciki na ma ba su san shi ba. Sirrin da yake ginshiƙi na rayuwata baki ɗaya da na ta'allaka duk wasu nasarori na a kai. Shi ne kike tunanin zan barki ki tafi. Na barki ki tafi ki rayuwa a cikin gidan nan ɗauke da sirrina a hannunki. Ko a hankali irin naki na dabbobi hakan abu ne da zai yiwu?" Wata dariya ta sake yi kafin ta ce, "Yarinya wannan ba mai yiwuwa ba ne. Dole na yi abin da zai sa na kuɓutar da sirrina da yake hannunki. Wallahi Hajja ba zan faɗa kowa ba." Falmata ta furta hakan.
Tana sharar hawaye da rigarta. Ni da kaina zan goge shi da kada ki faɗa wa kowa, kuma hakan ba zai samu ba sai na raba ki da gangar jikinki ne. Hafsatu, ban wuƙar nan. Da sauri ta miƙa mata ta sake komawa tana sake jan labulen wundan ɗakin. A hankali Falmata ta ɗago kai zuwa lokacin ta karaya cikin ranta. Ta saddakar mutuwa ta kusanto idanunta. Ta sauke kan Hajiya Mama da ke jin yadda zuciyarta da ƙwaƙwalwarta take adana hoton kamannin fuskarta a matsayin matar da za ta raba ranta da gangar jikinta. Fitsarin da take riƙewa ne ya kubce ya shiga bin kafafunta lokacin da ta sauke ganinta a kan kakaifar wukar da Hajiya Mama take jujjuya ta a hannunta. Wani murmushin mugunta Hajiya Mama ta mata kafin ta ce, "Ke kina ji na?" Cikin mutuwar jiki likis Falmata ta gyaɗa kanta. Kina da zaɓi biyu. Ko dai na yanka ki a yanzu na karki na karbanza na sa a ɗaugawarki a yasar, ko kuma ki duk abin da na ce da ke ba tare da gardama ba. Sannan ba kuma na son na sake jin tashin sautin muryarki ko numfashi mai ƙarfi kika ja sai na yanke miki hanci. Bare da kai ki ga magana babu makawa za ki tsinci harshen ki a ƙasa, kina ji na ko? Da sauri Falmata ta sake gyaɗa kai. Wasu sabbin hawaye na sake tsiyayo mata. Hafsatuwa, ki je ki kawo min rigar bayi da mayafi. Kafin ta rufe baki Hafsatuwa ta yi waje. Nisa Hajiya Mama ta yi tana karkaɗa ƙafa cike da izza da mugunta ta ce, "Yarinya, duk abin da kunnuwanki suka jiye miki na ƙaddamar, ina kuma kan gaɓar shirya su game da surukarki da shi kansa mijinki haɗa da ‘yar uwarki, gasken gaske ne ni na shirya. Ki kuma tabbatar zan iya yin abin da ya fi hakan a kanki muddin kika yi kuskuren yi mini gaddama ko kuma ko sau ɗaya. Ɗauke ido daga kaina fitsararriya, kin wani tsatsare ni da ido kamar budurwar mujiya." Ta ƙarasa zancenta da tsawa da harkakin da ya sa abin da ke cikin Falmata murɗawa. Da sauri Falmata ta sunkuyar da kai tana jin tausayin kanta da ta kawo ta nan. Ita kuma irin tata kaddarar kenan, mutuwa a hannun wannan azzalumar matar da ita da abin da ke cikinta. Domin kuwa zuwa yanzu ta tabbatar babu wani mai tseratar da ita sai fa Allah. Dawowar Hafsatu riƙe da wasu tsumokara ya sa Falmata sake tsorata. Kai ta toshe mata hanci da za su yi sana ta numfashi har ta mutu. Saukar tsummokarar ta yi a jikinta ya sa ta ɗago kanta a firgice. Ki tashi ki saka kayan nan da gaugawa. Babu yadda ta yi haka ta lafta waɗannan kayan a kan na jikinta. Tana yi tana yunƙurin aman da ke taso mata sakamakon tsami da ɗoyin datti da kayan suke. Ki lulluɓa da kyau ki biyo ni a baya, muddin kika yi wata alamar da ta sa aka gane akwai wani abu. Wallahi kafin ki farga na soke ki. Haka suka dinga ratsa sashi-sashi na gidan suna cin karo da bayi tsilla-tsilla da suke zubewa gaishe da Hajiya Mama. Har suka dangana da wani sashin da ya fi kama da kango da yake can ƙuryar gidan. Daga shi sai makabartar da take cikin gidan ta ɓaryar dama. Da wani ɗan makulli Hajiya Mama ta yi amfani ta buɗe ƙofar ainihin tangamemen falon da yake cikin sashen. Ta ingiza Falmata wacce ba ta kai ga sanin cewa falon ya shiga ƙasa ba, don haka tana jefa ƙafarta ciki ta gurɗe. Ta gurɗe a ƙafa ƙiris ya rage ta faɗa kanta. Allah ya sa ta tokare ƙasa da hannuwanta. Lokacin da ta ɗago kai ba ta iya ganin fuskokin Hajiya Mama da Hafsatuwa saboda duhun falon da yake ɗauke da shi da raunanin idanunta, hasken da yake shigowa daga can harabar gidan ya yi kaɗan su iya gani tare da shi. Dallare mata ido da hasken wayar hannunta Hajiya Mama ta yi, ya sa ta yi saurin rintse idanun kafin ta buɗe su da sauri jin abin da Hajiya Mama take cewa. A nan za ki ci gaba da zama har zuwa lokacin da zan gama yanke hukunci kan matakin da zan ɗauka a kanki. Idan kika yi yadda nake so ta hanyar zama Salin alin ba tare da kin yi wani motsin da zai sa a san kina nan ba. Wataƙila na iya barin ki bayan na kafa miki sharɗin ci gaba da rayuwa a gidan nan. Muddin kuwa kika yi yunƙurin yin wani motsi da zai sa a san kina nan, wallahi ni mai iya kashe ki ne da hannuna kuma na sa a ɓatar da gawarki. Da haka ta juya da sauri suka fita ita da Hafsatuwa daga inda Falmata take yashe tana iya jiyo sakala ɗan makuba da aka yi aka kulle ta kafin ta fara jin sautin takun sawayensu akan busassun ganyayyakin bishiyarsu na barin wajen har dai zuwa lokacin da sautin ya ɓace a kunnuwanta. Wani irin karkarwa tsokar jikinta zuwa gundarin zuciyarta suka shiga yi na tsananin tsoro da firgici da ruhinta ke ciki kafin wani irin sauti ta fashe da kuka ta shiga rarrafawa da hannuwanta da gwiwarta zuwa inda take tunanin nan ƙofar take. Lokacin da ta yi karo da bango da hannuwanta duk biyu ta shiga bugun bangon cikin ɗimuwar rashin fahimtar ƙofa ce ko kuma jikin bango. Washe gari da asuba a masallaci bayan sun idar da sallah, mai martaba tare da Yusufa yana biye da shi a baya kai tsaye sashen mai martaba suka yi wa tsinke domin ganawa ta musamman. Mai martaba yana sake tambayarsa yanayin lafiyar jikin shi, shi kuma yana amsa masa da cewa yana ci gaba da samun sauƙi sosai. Bayan sun isa turakar mai martaba, Yusufa zai zauna daga gefen shimfiɗarsa yake kai ce da nan kusa gare ni. Mu tattauna, yana masa nuni da kan shimfiɗa kusa da shi. Da jin daɗi Yusuf mai yawa Yusuf ya matsa kusa da shi, gyaran murya mai martaba ya yi kafin ya ce, Yusuf, wani mataki kake ɗauka bisa ga waɗannan da suka ince ka? Shiru Yusuf ya yi kafin ya ce, ranka shi daɗe, dukkanin hukuncin da ka zartar. Shiru mai martaba ya yi kafin ya ce, Ubangiji mai yawan yafiya ne, yana kuma ƙaunar bayinsa masu afuwa ga junansu duk lokacin da aka zalunce su. Shi yake tanadawa adalai taimako da kiyayewa, wato mutane masu aminci babu wani mugun abu da zai same su, amma mugwaye ba za su samu komai ba sai wahala bayan Ubangiji ya bar su da kansu. Kada ka ɗaukar wa kanka fansa, ka dogara ga Ubangiji, shi zai yi sakamako. Yusufa da ya shiru yana sauraron shi jin ya dakata ya sa shi ɗago kansa a nutse. A kalamu mai martaba ya fahimci shawarar da ya bashi cikin hikima, ransa ko ya sanyaya daga zafin da yake mishi a duk lokacin da ya tuno abin da aka yi mishi. Na yi musu afuwa ranka shi daɗe, amma in ta ban iya sake riƙon amranta zan sauwaƙe mata daga can sai ta yankin su. Muhammadu kuma zai tafi. Zan tafi mu dawo tare. Zai taho mu dawo tare. Madalla da kai Yusufa, yadda kai afuwa ga 'yan adam da sun ka maka keta ma Allah shi maka afuwa bisa tarin laifukanka. Amin baba. Murmushi mai martaba yana jin ƙaunar ɗan nasa na kawo mishi tabbas zuciyarsa. Masu sauƙaƙa ce mai yawan yafiya. Yaushe za ka tafiya mai domin kawo ƙarshen zaman su a magargama ko kuwa sako za a aika musu? Ya ce da kaina zan je domin na sanya hannu a takardar da zai sa a sake su, sannan ita kuma zan sale mata amrina cikin kwanaki 2 masu zuwa zan tafi. Kafin tafiyarka ka sanya a tattara kayan ita wannan ɗiya. A aika da su garin su shiyarta, kuwa ni da kaina zan sa a shirya shi ga ita ɗiyar da muka amso amanarta daga ƙasar su insha Allah. Ita tana cikin amintattunmu, Allah ya ci gaba da baku kariya baki ɗayan ku ya kuma dawwamar da zaman lafiya tare da zuri'a masu albarka tsakaninka da matayenka. Wani irin farin ciki Yusuf ya ji yana rasa shi jin cewa ashe mai martaba da kanshi ya sa aka da Falmata, har ma kuma ga shi zai sa a shirya mata wajen zama a gidan. Hakan yana nufin samun ‘yanci tare da tabbacin Zamansa har abada da Fatima. Idan haka ne yana godiya ga Allah da duk wasu hatsarurruka da ya tsallake tun da ya tsira da Fatima Zara. Amin, na gode ranka shi daɗe, Allah ya ƙara girma tare da nisan kwana. Allah shi ne abin godiya Yusufa. Sun jima suna tattaunawa, mai martaba yana ba shi shawarwari cikin hikima tare da masa nasiha. Har hantsi ya ɗaga lokacin zaman fara ya gabato, tare suka yi karin kumallo kafin ya yi bankwana da mai martaba. Zuciyarsa cike tab da farin ciki gami da nutsuwa ta musamman. Tabbas wanda duk ya yi dace da iyaye na ƙwarai ya samu rabi na daga nasarar rayuwar shi. Gefe guda yana sake jin hakakewa akan rabuwa da Maimunatu bayan ta amsa mishi tarin tambayoyi da kullum yake bitar su cikin ransa tare da burin jin amsa daga bakinta. Bai koma sashensu ba sai ya zarce shi ya Hajiya Umma zuciyarsa cike da ɗokin son ganin fuskar Falmata hasken ranar da ta fara ɗagowa. Yana da tabbacin shi Hajiya Umma a nan aka mata masauki. Abin mamaki da ya tara lokacin da ya riski falon Hajiya Umma bai wuce ganin ta ba. Ta tare da Hajiya Mama da sauran 'yan uwansa baki ɗaya, ciki har da 'yan ɗakin Hajiya Mama, duk suna karin kumallo tare da hakan sosai yake sabon lamari a wajen su baki ɗaya. Cike da jin daɗin ganin saka a tare ya ƙarasa falon kai tsaye kusa da Hajiya Umma ya zauna yana gaishe ta kafin ya juya ya gaida Hajiya Mama, wacce ta amsa cikin nuna tsantsar farin ciki kafin da ɗora da tambayar sa ƙarfin jikin shi. A ƙarshe ta bi shi da wata doguwar addu'a da ya sa zuciyar Hajiya Umma haske har ma ta fara samun ƴar nutsuwa a kan ta karo na farko. Fuskarta ta cika da annashuwa tana amsa jerin addu'o'in da Hajiya Mama take yi da wata irin kulawa da ta zarce ƙa'ida. Hajiya Mama ta ce, "Yarima magajin sarki, me za ka ci a zuba maka?" Da jin daɗin kulawar da take mashi ya ɗan taƙaice murmushi kafin ya bata tabbaci tare da mai martaba suka yi karin kumallo. Wani murmushin yaƙe ta yi ta ja bakinta ta shiru sakamakon wata kibiyar bakin ciki da ta ji tasu kiranta. Sallama da Hajja ta rangado daga bakin ƙofa bai sa wasansu sun tsaraita daga hirar da suke ba. Sai fa Yusufa da Hajiya Mama su ne suka yi hanzarin amsa sallamar da su biyun daman kunnuwansu tarwai yake ga sauraron mai iya shigowa a daidai lokacin. Daga inda Hajja ta raba tsuguna ta gaishe da Hajiya Umma yau ma daga nan ta yi gurfano ta miƙa gaisuwarta. Hirarrakinsu suke ci gaba da yi wanda ya kula da gaisuwar Hajja bayan ita Hajiya Umma da ta amsa sama-sama, sai fa Yusuf da ya amsa a mutunce cikin girmamawa. Juma'u ta ya zaune tana juya zancen da take tafa da shi a ranta na rashin ganin Falmata ko sanin inda take a tun yammacin jiya. Wanda ba ƙaramin tashin hankali ya jefa ta ba, domin kuwa ko baccin rabi da rabi ta yi da kuwa da cewa wani ɓangare na zuciyarta na shaida mata cewa Falmata tana tare da Yusuf ne tsakanin mata da miji, bare ma a haɗa dai da 'ya'yan zamani. Sai dai fa ganin Yusuf a yanzu shi ɗaya ba tare da Falmatan ba ya sa ta ji cewa gara ta kai tambaya domin samun tabbacin zai ba ta nutsuwa. Da haka ta gyara murya kafin ta ce, "Ranka ya daɗe Yarima, in ce da yayi ko Fatima ta kwana lafiya, domin kwana biyu tana fama da ciwon ƙafafu, na saba mata tausa da asubar fari saboda ta ɗan ji dama-dama." A ɗan jahilce Yusuf yake kallon Hajja kafin ya ce, "Hajja, ina ita Fatima ta fita da safe haka, ita da bata cika lafiya ba?" Kalamansa sun zo daidai da bugawar zuciyar Hajja. A take ta ji wani irin tashin hankali mai girma yana da fafarta cikin ruɗewa ta ce, "A'a, ai tun jiya bayan ta shigo nan domin taryarka bata sake koma ɗakin da aka mana masauki ba, ban sake ganin ta ba. Yau Fatima bata kwana a ɗakin da aka sauke mu ba, ban kuma san inda take ba." Hajja ta ƙara zancen da baza hannuwanta biyu cikin tashin hankali. Yusuf ya magana cikin ƙaraji tare da miƙewa a kan ƙafafunsa, hakan ya ja hankalin duk sauran mutanen da ke wajen.
Bayan Hajiya Mama da daman tuni take sauraron bayanan Hajiya. Muryarsa cikin tashin hankali ya ci gaba da cewa, "Hajiya, wani zance ne wannan? Ina Fatima ta kwana? Tare da wa aka gansu sun fita? Ina kuma suka tafi?" Watsa hannuwa biya Hajiya ta kuma yi kafin ta ce, "Allahu shi ya bar wa kansa sani. Ni dai ba shakka ban san inda ta tafi ba." Cikin nutsuwa Hajiya Umma da zuwa lokacin ta ji abin da Hajiya take cewa ta dubi Yusuf. "Mene ya faru?" Ta tambaye shi. Wani ɗan tako ɗaya biye kafin ya ce, "Fatima ce ba mu gani ba." Uba ta yi wani furici ta furta hakan tare da tsare Hajiya da ido kafin ta kuma cewa, "Kuma sai dai idan da kanta ta tafi wani wajen, ai da wayanta." Hajiya Mama ta kuma skuda tare da cewa, "Wai me ya faruwa ce Fatima?" Damuwa na bayyanuwa a fuskar Hajiya Umma ta ce, "Ɗiyar Najeriya da Yusuf ke aure ita ce ba a ganta ba." Salatin da Hajiya Mama ta ya sake dilmiyar da Hajiya da Yusuf cikin ƙarin wata damuwar kafin ta ce, "To ina ta tafi? An kuma duba ko ina ba a ganta ba. Bai fa kamata a zauna ba, a yi umarni maza a fantsama neman ta cikin gida, ba a rasa inda ta ba." Kafin a da wani lokaci baki ɗaya bayi masu ɗauke da alhakin tsaron gidan sun fantsama neman Falmata lungu da saƙo na gidan ƙarƙashin umarnin Biya Maradi. Kasa zama Yusuf ya kama hanyar komawa sashensa, zuciyarsa cike da fatan zuwa ya tarar da ita inda jiya ta shiga ta ɓuya. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.